Mummunan ƙarfin makamai da mazan ƙauyen na Kakin Dawa suka gani tare da 'yan ta'adda da suka kai musu hari a tsakar dare ne yasa suka gudu. Bayan dawowarsu daga bisani kuma suka ƙirga yawan matan da 'yan ta'addan suka sace musu har sama da 50, abin da yasa suka shiga rudani. Wannan malami mazauni Kakin Dawa ne.
Sun riga sun shiga gari, sun ƙarfin jama'a. Akwai magidancin da aka ɗauke mutum 20 shi kaɗai ne. Babu wani jami'in tsaro da ya zo ko kuma wata gwamnati da ta nuna alhininta akan al'amarin. Ko da ta hanyar gidan rediyo su nuna alhininsu ko ma su aiko da ɗan saƙo, babu wannan a cikin wannan abu da ya faru har yanzu.
Na yi ƙoƙarin ji daga ɓangaren hukuma amma abin ya citira. Amma mai martaba Sarkin Anka kuma shugaban majalisar sarakuna na jihar Zamfara ya ce akwai ban haushi irin gallazawar da 'yan ta'adda suke yi wa mutanensu.
Mun rashin dukiya da an ci zarafinmu, an ci zarafin matanmu. Duk abin da ba ka tsammani na cuta ma ɗan adam, na wulaƙanta ɗan adam, an yi shi.
Akwai wani na kusa-kusa ɗin nan da ya faru wanda aka sace mata da ƙananan yara sama da 50 a ƙauyen Kakin Dawa. Kun samu labari a kai?
In kace wannan an daɗe ana yi, musamman Maradun. A kusa da aka kwashe wajen mutum 100, mata da maza da yara.
Mazauna ƙauyen Kakin Dawa dai sun bayyana yadda a baya suka biya 'yan ta'adda harajin naira miliyan 107 da suka tattara ta hanyar sayar da dabbobi da gonaki. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.